Ita sha'awa idan ta kai ishq, sha'awa idan ta kai jaraba, to mutum idansa yakan rufe, yakan zama kamar makaho, yakan zama kamar wanda giya ta bugar da shi. Shine ma'anar mutumin da ya nisa a cikin jaraba. To Allah ya ce sun kai irin wannan a lokacin da suka zo ga Annabi Lut akan ya ba su waɗannan baƙin nasa. Shine Allah har ya rantse, ka san wannan al'amarin mutanen nan ya kai makura. Jarabar su ta kai yadda za ka iya kwatanta ta da wanda ya riga ya bugu baya cikin hankalinsa saboda tsabar jaraba. To shi yasa Allah sai bai kira ta ma shahwa ba, sai ya kira ta as-sakra, saboda yana daidai da maye. Wannan zai nuna maka duk wanda aka jarrabe shi da sha'awa irin ta jaraba, sha'awa ba wato ba abun kushewa ba ne idan a inda ya dace ne, amma jaraba ita abun kushewa ce ko a wurin waye. Idan an ce wane yana da jaraba, amma wane yana da sha'awa, wannan ana iya samu kuma ya zama abun yabo ne. Amma jaraba to shine ma'anar wato wannan asakra idan ta yi tsanani. Kuma yawanci jaraba akan abin da bai kamata a ce ka ji sha'awarsa ba ne, sai a ce wane ya cika jaraba, ko kuma ya yi sama da abin da ya dace da mai hankali. To wannan kuma yana nuna maka yadda idan jaraba ta yi tsanani akan haram, to yakan iya sa mutum har ya ɗumaice ya zama kamar baya gani. A ce maka yanzu ɗan adam namiji har ya ji sha'awar namiji, har sha'awar ta kai yadda wato mutumin da yake cikin maye yake ji, haka shi ma zai iya ji. Ai wannan jarabar ta yi muni, kuma jarabar da ta kai har sai da Allah ya rantsuwa a kanta, kuma ya rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane sun kai duk yadda kake. Shi yasa Allah ya yi maɗaukakin sarki ya yi musu halakawa da azabar da bai taɓa yi wa wasu irin ta ba.